Saurari nasiha daga bakin babban malaminmu Malam Ibrahim. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Abinda malam ya karantar da mu na daidai baki ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon bi.
Amin.
Kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana baki ɗaya.
Amin.
Babu shakka malam ya yi mana tunatarwa wadda take mai mahimmancin gaske, musamman ga irin yanayin da muke rayuwa baki ɗaya, shine yanayi wanda ya shafi na samartaka. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata Malik bin Dinar yake cewa, ai innamal khairu fi shabab, alkhairin rayuwa baki ɗaya na cikin samartaka. Wannan shekaru da muke ciki marhala ne wadda take mai marhala ce wadda take mai girma, kamar yadda hadisi Abdullahi bin Mas'ud da Abdullahi bin Abbas suka nuna. Hadisi na farko, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ya kai wannan yaron, ittanim khamsan qabla khamsin, karibaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo. Kaga na farko sai annabi ya ce mishi hayataka qabla mautika, karibaci rayuwarka kafin mutuwa. Annabi ya ce mishi faragaka qabla shughulika, dama yanzu muna da dama mu yi karatutuka kafin wani lokaci ya zo, haka ne ko? Sai yake cewa wasihatika qabla saqamika, karibaci lahiya kafin rashin lafiya. Sai ya ce wa ghinaka qabla fakarika, kai amfani da dukiya kafin rashin ta ya zo. To kuma kaga duka wannan sun shiga ciki da hayata qabla mautika, ai shekarun samartaka sun shiga ko? Sai annabi ya ce mishi kuma shababaka qabla haramika, karibaci samartaka kafin tsuha. Lokaci ne wanda yake mai matuƙar mahimmancin gaske. Shi yasa sahabi Abu Sa'id al-Khudri yake cewa mu sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yayi mana umarni in mun ga matasa sun zo a wurin mu, mu matsa musu wuri a cikin musu zamna. Yace saboda su ne magada a bayan mu. Sabanin rayuwar yanzu, in an ga matashi ya taso, in a ilimin addini ne zai wahala ya samu irin goyon baya haka. Ana samu amma yana da karamci. Wani ma kallon da za a cewa za a yi to ku bar shi dai mu gani. Ba haka nan ba ne ba. Masu ƙoƙari ne daga ciki za su ce a dage a yi ta yi dai Allah ya ba da sa, amma fa abin kaza, amma abin kaza. Taimako yana da wahala. In ka ɗauka a ilimin zamani a ce ka je ka yi wani karatu mai mahimmanci, to yanzu wanda ka tarro a fagen sai ka ga suna ma baƙin ciki wai ka ci gaba. Kuma fa duk tsiya da arziki sun san a dai tunani irin na ɗan adam zai iya yiwuwa su ta retret in Allah ya muku tsawon rayuwa baki ɗaya, kai ne za ka riƙe wannan wurin. Haka ne ko? To kuma suna da ɗiya da jikoki. Ba sai kun fahimta ba. Shi yasa wani likita, doktor ne yake ce mun, malam ni kullum abin da nake ce ma ƴan uwana doktorori masu koyawa a jami'a, mu tsaya yaran nan mu koya musu karatu da kyau. In sun zo su tashi mu tsaya su koya da kyau. Ya ce abin da nake ce musu, ce musu nake yaran nan ga hannunsu za mu mutuwa. Haka ne ko ba haka nan ba ne? Ga hannunsu za mu mutuwa. To in ba mu tsaya ba mu ba su lokacinmu ba, ba mu ba su dama suka koya ba, to haka suna kallon mu za mu wulaƙanta. To amma ga masu tunani kenan. Ga masu tunani kenan. To haka hadisa Abdullahi bin Mas'ud shi kuma sai yake cewa ƙawahuwan ɗan adam ba za su gushe ba gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya mishi tambayoyi guda biyar. Daga cikin tambayoyin da Allah zai mai, sai Allah ya tambaye shi shekarun shi na samartaka ina ya ƙarar da su. Tun daga lokacin da mutum ya balaga har zuwa shekara 40, duka shekaru ne wanda mutum yake cikin lahiyar gaɓoɓi, shekaru ne wanda daga an ce ar mutum zai ruga. To sai dai kashi yanzu in ka kalla matasanmu da dama ba su da manufa a rayuwa, ba su da wani guri da suka sa gaba da suke son su cimma. Hasali ma za ka samu mahi yawancin matasa ba su da ilimi na addini. To shi kuma ci gaban musulmi yana da alaƙa da addininsu. Duk ku cire wancan Yahuda da kuke kallo, su abin da suka ba gaba ai duniya ce ko? To sun tsaya sun bauta mata da gaske. To mu kuma Allah gargaɗi yake mana, wala taghurrannakumul hayatud dunya. Ba an ce kan mu nema ba, mu nema amma kar ta ruɗe mu. Mun gane?
To yanzu sai zamana mun zo duniya kawai muka ba gaba, bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, ko ha antum haula yuhibbuna al-ajilata wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Kai in ka ga yadda musulmai suke neman duniya yanzu, ka ce kawai abin da Allah ya aiko su su nema shine mi? Shine duniya. Sai ka samu mai shago ya kasa liƙe shagon shi a cikin yini minti 30 ko awa guda ya je ya zamana a koya mai alƙur'ani ko a koya mai ilimin addini, bai da wannan lokacin. Sai ka samu ma'aikaci bai da lokacin da zai hiddawa a journey cikin awa 24 ya koyi addini. Me yasa? Wai shi program sun mai yawa. Nan wani doktor mala ya zo ce mun wai yana son yayi karatu. Shi ga doktor ce amma sai ya samu lokaci yana ta analysis yar ita kaza, ina clinic kaza, yar kaza, ina clinic kaza. Ni ƙarshe da ya dan bani haushi ma sai nace ka san ya za a yi duka ka bari haka samu lokaci ba. Duka ka tsaida kawai ce amma nace hakan shine daidai. Wani lokaci zai samu sai ya mutu.
Gaskiya.
To ita rayuwar nan akwai lokacin da dama in dai ka biya ma rayuwar komi ba kai. Bahaushe ya ce a cikin ido ake tsawuriya. Dole ka hidda lokaci mai mahimmanci ka nemi lahirarka. Duniya nan dai ba sai na gaya muku ba, kowa ya yi mu sanin rashin garantanta. Kowa yanzu ina uwayenmu ina kakanninmu duk sun tahi. To kai za a bari? Kai ma ba barin ka ba za a yi, kenan ka yi abin da zai amfane ka kawai. To babu shakka wannan lokaci na samartaka lokaci ne mai mahimmanci. Muna cikin marhala guda biyu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa marhala na ƙarhi, bayan ƙarhin kuma rauni zai zo mishi. To kahin raunin ya zo, in kuɗi kake so yanzu ne lokacin neman su, kana sarmayi. Yanzu ne lokacin, Bahaushe ya ce yaro nemi kuɗi tan abin sai bai zo ba. Kawai in ka tsuwa sai ka haɗe ƙafa ɗaya saman ɗaya. Ƙwarai da gaske, da sahe zabi, da marece kaji, da dare malku, Allahu akbar. To malam ka san mai yawanci ko ya haƙuri, tsoyin nan suna da kwaɗayi, suna da ɗan sa abu mai galmi galmi. Hakan ne ko? Yawwa. To kai baka nema ba, ya za ka yi? Deja jikinka ya yi rauni, yana buƙata abin da ke gina jiki. Masara kuma kaɗai ba ta yi. Ko wani ya ce wai to masara ma ai aka ci kaci yana rage imani ne, mun sai na samu ne. To ana haka in ilimi kake so yanzu ne, haka in ɗaukaka kake so nan gaba to yanzu ne kake gina ta. Muna fahimta ko? To Allah ya taimake mu baki ɗaya. Sai abu na kusa da ƙarshe da malai tunatarwa kan shi shine ilimi na aƙida ko kuma ilimi na sanin Allah. Ilimi na sanin Allah yana gaban kowane ilimi. Muna fahimta kamar yadda Annabi sallam da ya tura Mu'az ya ce abu na farko da zaka kiransu shine su shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To ilimi ne wanda musulmai da dama sun jahilce shi. Muna fahimta ilimin tauhidi ba a ma san wane ne Allah ba. To wanda ya san Allah, ina shi ina bibiyar bokaye, ina shi ina tsoron wani na da ikon ci gaba ko ci baya a rayuwar shi, sai wanda bai san Allah ba. To ubangijin da ya tsaye da sama babu ginshiki, me zai gagara shi? Babu. Shi ba Allah kun fa kun gare shi kawai. Wallahi sai dai an waye gari an ganka ba a sanya aka yi ba. Yadda ka ga da zaka zuwa duniya ba a yi shawara da kowa ba ko, to haka in za a ɗauke ka, in duk duniya dangin ka ne, Allah cewa za yi gashi nan dai tarji'una ha in kuntum sadiqina. Kana ji kana kallo. Wataƙila babanka ko mammanka ko ɗanka ko matarka wani ya mutu ga hannunka, kana ji kana kallo. In kuɗin ne kana da, wataƙila kai doctor ne ma kana da specialization a ɓangaren, amma kana ji kana kallo ciwon ya kashe ubanka ba yadda ka iya. To hikima Allah tana da yawa. To sanin Allah, sannan girmama manzan Allah, kamar da Taqiyuddin Hilali yake cewa tauhidi kashe huɗu, ya ce akwai uluhiyya, akwai rububiyya, akwai asma'illahi wa sifat, ya ce akwai tauhidul ittiba ko tauhidut ta'a. Yadda ake kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta shi kadai, to haka manzan Allah shi kadai ake mabiyayya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan ɓangare ne wanda da yawa sun jahilce shi.
Mutane ba su masa shi manzan Allah ana bin shi ne ido na liƙe sallallahu alaihi wa sallam. In yayi umarni babu shawara kan wannan umarnin. A haba mala, sai in baka san waye shi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ko ya ce la yantiqu anil hawa. Ko? To me abun mamaki ciki har a ce manzan Allah ya ce ka tsaya kana shawara. A kissar Julaibib ko? Ce yanzu mama maganan manzo Allah haku tsaya kuna shawara, ta ce ni na yarda. Allahu akbar. To haka ake son duka mu kasance. Shi yasa Allah ya ce minal mu'minina rijal, daga cikin masu imanin ma akwai mazaje wanda sun gasgata duk alƙawalin da Allah ya musu sun cika. Me suka yi? Shine san bi manzon Allah ido na liƙe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu kuma yanzu an yaƙe mu ta yadda ban ma san waye manzon Allah ba. Ko ba a san shi wani ma in ka ce mashi wai manzo Allah ne shekara nawa ya duniya, ce ka kaji malam don tambaya, ina ji ko ya kai 600, tunda kallon da yake yi abubuwan suna buƙatar shekaru. Ko balle ka tambaye shi shekara nawa manzo Allah ya yi Makka, me ya karantar a Makka shekarun da yi, da yi hijira ina ya fara hijira, ya aka yi kaza, duka ba mu sani ba. To sanin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zai sa mu ƙara ƙaunar shi, kuma duk umarnin da yi mana mu bi shi ido na leke. To su sahabbai sun san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kuka ga sun yi rayuwa wadda take mai daɗi saboda suna bin shirye shi. Malam duk ya karanta mana ayoyi in to da ihu ta hata, ko ba haka nan ba ne? In dai kun bi manzon Allah to kun shiryu. To bin shi yana da wahala yanzu. Kuma ko yanzu rayuwar nan da kake ji muna ta jaje ko mu bi shi kaga iko Allah. Ba za ka taɓa bin sunnan manzon Allah ka tabi ba, wallahi. Ba za ka taɓa bin sunnan manzon Allah ka yi nadama ba. Ƙarshe ba za ka taɓa bin sunnan manzo Allah sallallahu ba Allah ya kumyata ka. Shi yasa duk ahli sunna Allah ya ruha musu asiri. In dai da gaske suke sunna ko wallahi ba za ka taɓa ganin sun tozarta ba. Na cire ma jarabobi na rayuwa, amma dai rihin asiri ko kaga malami. Shi yasa duk sakari suna cewa ai kuɗi ake ba su, kwangila suka ɗauko. Kwangila daga wurin Allah ba? Ko? Ka san su 'yan duniya su ne duk abin da suke kallo. Yanzu ne za ka ga ɗan Afirka mutum ya je ya karanto ɓangare kaza, yayi shekaru yana neman ilimin, ya tara uwayen shi da kakannin shi, ya musu sensibilisation akan ilimin baya fa, sai wani bature ya hiddo kuɗi ya bashi, sannan ya tara ƙannan uwan shi da uban shi ya musu sensibilisation. Wannan formation kaga ana sensibilisation kyauta ne ake yi, wasu ne can wata projet ce za ta zubo kuɗin, sannan ku ƴan uwan shi sannan ya koya muku abu.
Haka ne. Sosai ma.
To shi yasa in suka ga masu addini sun sadaukar da lokutansu suna karantarwa, sai su yi kallon su ma nufi nan saman ke da kwai daga ƙasa.
Haka.
To shi da awa yana kallon ina awa ya ba da ta haka nan kawai ya zai ma sensibilisation pour rien du tout. A ina. To sai ya kallon kai malaman nan ku dai ku kalle su. Kawai kallon da suke yi musamman wanda ke da awa zuwa ga sunna, kawai akwai wani abu daga ƙasa. Eh, akwai wani abu daga ƙasa mana. Har daga sama ba daga ƙasa ba wallahi. Kuma da dama da hagu duk akwai. Shine rihin asirin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To wannan shine. Shi yasa ɗan uwa mu ƙara kyautata alaƙar mu da Allah, mu ƙara yunƙuri da ƙanƙan da kai, mu bi duk abin da aka ce manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk abin da aka ce manzon Allah ya hana mu hannu. To shi yasa sahabbai, kamar yadda malam ya bayani shubha ƴan ƙalaƙato, su sahabbai in ka tambaye su duk abin da ya zo musu magabata, in ka ce musu ya kaza yake hukuncin kaza, su babu ruwansu da alkur'ani da hadisi, duk wanda ya zo kusa su za su baka amsa da shi. Duk wanda ya zo kusa shi to duk guda ne. Wa anzala ilayka dhikra litubayyana lin-nas. Shi yasa ba aqida gigitatta wanda take mara alƙibla, mai yin ta shi karan kanshi bai nutsu da abin da yake bai aqida Kalakato. Duk in ka gama yin ta shi da kanshi bai nutsu ba.
Babu. Fagamniya ce.
Bai nutsu ba. Saboda me? Yanzu baka ga wai masa suka haba da sallah yake ba, hada kama hannu
Ƙwarai.
da ruku'i.
Ƙwarai, haka sami Allah liman.
To juha.
Gaskiya. Akwai rashin kunya.
A to ka gani, To shi yasa shi manzo Allah dole sai ka bi shi sallallahu alaihi wasallam. Su da kansu turawan sun yarda sun sallama, in dai solution ake so, in dai mahita ake so a rayuwa, wallahi sai an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata matsala da ta cinkushe, duk wani abu da hanyar ta liƙe, ka zo ka diba mi manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga babu wahala fa. Kuma duk abin da kaga muna ta wahala kan shi a wannan rayuwar, ba abin da Allah ya farlanta mana ba ne ba. Duk abin da Allah ya sa shi dole sai da shi zaka ibada, Allah ya sauƙaƙa mashi. Duk abin da ya zama ne dole sai da shi, kai yanzu sallah da a ce sai an ciro da shi ake, ya kake gani? Kyautan ma ya aka yi da. Ha? Amma yanzu kawai wani sensibilisation ne wa zai ma kan wani abu, sai a ce wannan sai ka biya dimil ko sankimil, haka mutum zai biya. Amma yanzu a ce ana sensibilisation saman kan sallah kyauta, kallon da za ya zo ya zauna ma ai ɓata lokaci ne. Shi yasa duk mu iya ba. Sai wanda suke ƙaryar danganta kansu zuwa ga jihadi ko da sunan musulunci. To sai yasa daga cikin shugabanninmu wanda suka jahilci addini sai suke kallo wannan shine addini. Ɗan boko mu da dama ba sa addini ba. Na sha gaya muku, Nijar Allah ya mana arzikin jahilai dan kara dan kara. Kaga mutum kamar da hankali, wallahi malam ya sha mayanka wata kila har da hulla. Sai ya ɓaro ta kace a'udhu billahi. Wallahi sai ka gan shi kamar mai hankali fa. In yayi wata magana sai ka ga kamar sama za ta faɗawa. Me yasa? Saboda bai san Allah ba. Na ga ɗan malati, na gaya muku likita, wai an sami Qur'ani yana saurare. Saboda ana su da kansa likitocin sun rasa menene, wallahi tallahi billahi lazi likitan da ya zo cewa wai don me za a sa wannan yana deranjen shi a cire mishi Qur'ani, kuma musulmi ne. Wai Qur'anin zai deranjen shi. Ha? Shi yasa na gaya
Ba a gano rashin lahiyar ba ko an yi ta
ba a gano ba. Amma duk da wannan sun ki sallamawa.
An kenan sun hana ai bincike na musulunci.
Sun hana ai bincike. Wai ba ma Eh, a Qur'anin asa wai akwai darajaman ciki.
Consultation Islamic ce.
Kaji dan iska sai ma na ce mishi.
Jahili ne.
Eh mana na yi ta haƙuri kai in ce mishi, amma ya bani haushi ne wallahi. Akwai takeici ƙwarai. Amma a sa shadda ko.
Kwanan baya wani ne bai kina ne na zo an ce mishi na can likita clinic.
Eh.
Bai da lahiya ko na zo na tarda shi har an tayi da shi abin nan a ayi radio ayi menene dan da kyanna shi ka taka ana bana an shaye da shi. Aka zo aka wada shi saman gadon zaman sai na zo a cikin shi. Da na zo haka muka ido ido sai wani malam wallahi sai rikici, yaron sai rikici.
Subhanallah.
Ni ƙara matsayin da shike ni ga min turu turu idanu. Sai ni ma haka azamin hannu. Malam in azamin ina ma addu'a gaba ɗaya fara ihu. Da ran Allah yan malam sun ka kama gudu suna hita da sabka da bisa gidaje.
Subhanallah.
Tabarkallah ga mai jiki ne. Ya kama ihu, Allah ya sa akwai mutane tare da shi an kare dake shi. Shi yayi tsalle tsalle daga wani malam da ka daga jiya da nace menene to sai fara bayani abin da to oh ashe kai na riƙe da shi kansar ne ya saka mishi. Ka shi ka sa akwai kansar na iska.
A kun ji bayanin da muke ko?
Mutane su gane ba kansar.
Cututtukan nan ma baki ɗaya.
Rashin lahiya ka san akwai malam akwai wani wanda ya ce kansar yana da nau'i ne wajen 114. Akwai kansar kin da sai hayi alqur'ani ruqya aka warkar da shi.
Allahu akbar.
Wallahi akwai kansar sangin nan ta jini, ita ce mafi zama hadari. Ita take wannan jini ya bayan concentrate. Shi kenan khalas. Kun ba Allah gyara ma sai mutuwa. Dan ba wani jini bai circulation, jini ya sandare babu magudanar jini sai mutuwa.
To kun dai gani.
Malam wallahi nan take yaran nan ne mai addu'a masha Allah suna ga kowa ya ta yan malam sun ko gudu har su kan sun likitocin nan ne a garin ta. Sai ga shi ya koma lahiya lokacin malam ya shi kwanta zaka nan. Sai a lahiya da zan ni ce abe ka shi a bashin komi. Ni hito ni ba su hankuri ce dan Allah ku yi hankuri yawa nace za su za ku ce ni wallahi ba dan wannan zo nace na zo in gan shi ne te ga zina ne bai kina ne. Na ka mai ziyara ne daga na aza hannu kun san musulunci ana mara lahiya addu'a.
Eh.
Na azami ina addu'a na sai kirkis ma sai manifeste ce abai bayyana ce. Kun ta amma na ai mun sani ma ku ce wanda kuka ce na zo muka na da addu'a muka na ya shi ga sai an kasko da likita. Har yanzu ne nan lafiya ne.
Shi yasa alqur'ani waraka ne.
Wallahi
Mu ƙara imani, amma ita bokon ce in mutum ya sha ta zalla sai ga komi dai sai nashi ilimi.
Wallahi. Wallahi
Allah ya shirya da
Shi ne maimakon ka tsaya kai ga ilimin da kai in ba gane ba, to ka ce lalle na iya gurgudo na. Ban gane komai ba a cikin wannan. Gaskiya mu gane komai ba. In akwai wata hayya kun san akwai wata hayya ya ce ku ce to ku da Allah mutumin ne akwai wata hayya ku kai a bincika muku, mu mun iya bincikan mu. Eh, wancan consultant da kun kai ba aka komai ba, an yi binciken jini, an yi menene. Wani ilimi ne wanda suke a gare su ko wani abu ne wannan inconnaissable kuma invisible.
Eh, ƙauyenci kuma.
Kaga a fare bai iya nuna shi.
Tabbas.
Sannan ku ba ku san shi ba. Ba ku san wannan rashin laya ba, san a fare kin ku bai iya gano rashin laya, maladie spiritual. Ya kamata yan wani fito gane. Ko daina ganin ranka jayayya. Ya di maladie spiritual. A fare kin ku ne peut rien voir. Bai iya ganin komai balanta shi a fishe kin shi a fare kin shi. Amma shi ko ta girman kai a matsayin ku musulmi, wai kai ka karanto naka ilimi. Wani shi ma ga ilimi ne mai saman zan kai shi.
Ƙwarai da gaske.
Malami addini musulmi karatu ainihin fanni na ruku ya hito doctor. Kamar yadda kai to doctor.
Ƙwarai da gaske.
Me amma yana da ƙari bisa haka. Ya haina ka saboda kai yana da wasu asirrin da baka da su.
Tabbas.
In ka zo misali mu ga mu. Ni yanzu na zo likita ganin malam da na kalle shi in cewa me kake ji? Wallahi iya ce min kaza ne kake ji ko ban ce komai ba na san shi lana in wanda ake samun magani shi likita ne in kun ba shi ba ne ina gane ko ban ce mai komai ba. Wani aboki na shi mai kuma sha da matsala. Kawai sai muka tashi gani ne da zuwa da gani na wallahi sai rikici. Sai sun ka ce malam ka ga matsalar wani hakan gana. Inda duka ma wani ya kawo wani malami ya shigo haka. To sai ya rikici sai na gane kenan matsalar shi ga abun nan. Sai na ce a dawo da shi gida. Aka dawo da gida muka zo muka mai karatu sai ga abu ashe ga matsalar shi. Ai ta wahala ana kashin kuɗin banza banza kawai. Alhali ga gaskiya in take kure na alqur'ani wallahi. Allah ya ce waraka ne.
Shi alƙur'ani hatta cutar waccan ta likita magani Shi ne bambancin da mutane suka kasa.
Yana maganin ta ƙwarai ko sosai.
Shi waraka ne baki ɗaya.
Ƙwarai ko.
Muna fahimta. Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin.
Wannan ya tuna min na Malam Wahida Abdulsalam Bale ya ce wata mata da ta zo wurin shi. Ciwon ƙawahuwa na damunta. Ya ce mata habaru mata ne ta yi likita kawai. Ya ce matan nan da ta yi insiste ko da ya dawo kanta ya ce suratul Fatiha kawai bai ida ba. Aljani ya bayyana ya ce shi ne ya riƙe mata ƙawahuwa.
Ƙwarai ko sosai ma da dama. Wannan ai abun yana da Sai dai ku malam ba zaka ba shawara su wa'annan yan uwa su yi likitoci kar ka ɗauka da abin da ka sani na ilimi in ba shi ba babu wani ilimi sai shi.
Saboda ana jigo. Ai malam jahilta addini jahilta addini ne ya kawo haka.
Wallahi wa fawqa kulli dhi ilmin alim.
Allah ya shirye da
Yau wasu likitoci da an ka ci gaba wallahi har musamman an keɓe wani wuri na ɓangaren maradi spiritual in kai rashin layanka sihiri ne ko iska ne an kai ka likita kawai da an baka rubuta takarda a ce can irin su Sudan da sauransu har Saudiya akwai wannan wurin. Kenan akwai ɓangaren rashin lafiya na ke warkarwa rashin lafiya na al'ada, akwai rashin lafiya na iska ne ko abin da ya kama da shi. Tunda annabi ya magana sallallahu alaihi wasallam yana cewa aksar mai mutu min ummati, hadisi ingantacce, ba da qada'i Allah qadarihi bil ayn was sihr.
Sallallahu alaihi Tabbas.
Mafi yawa da suke mutuwa yanzu annabi daga cikin al'umma ta bayan yanda Allah hukumta mai kowace rai za'iqatul maut wa qadar kuma Allah ya kaddara mu da abin ko inna kullu shay'in khalaqna bi qadar ya ce suna mutuwa ne bil ayn was sihr hayya kambun baka wani kambu ne za a yi mai aita magani aita magani sai ya mutu bisa ajali.
Ƙarshen zamani.
Ashe rashin lafiya kambu ne ba a bi hanyar neman sa ba. Wani sirrin za a yi mishi ko annabi ta sihiri yana kan ainihin mutum har kabari yana kan raƙumi a tukunya sai an yanke shi yana roshe gida yana son ice ya bushe. Mai kambu wallahi wani mai kambun baka bai san ko yana kambun baka ba. Akwai an samu da cikin bayo Allah na gari malam ko ba haka ba?
Har sahabbai ma.
Wanda iya kalle ka yi maka magana in ka birga shi ka hau da kakiri ka ta birbirniya an samu haka. Amma akwai mai kambun baka shi ko wanda har ya zan maye ya san yana da wannan abu ya mai da shi mai ta mugunta sai ya ji ka ya kalli abubuwan mutane arzikin mutane shi mace kai wannan abu kai wannan shikenan abun kai tsaye shi ko wani abu ne kamar dragon. A Asia yake kambun baka amma ba shi tasiri sai ta hanyar mutum ya magana ko a zuciya ne.
Subhanallah.
Malam a kasa karan don Allah.
Na'am.
Tana abun nan ba ma Allah mai abun nan Salim al-Battar yake ba da labarin cewa wani abokin shi ya kai mai ziyara daga ƙauye tare da mata ta.
Na'am.
Suna nan ya ce shi ko yayi gina. An gane ko?
Wanda tutoci
Eh malam eh shi ko yayi gina mai kyau sai abokin sa kai mai ziyara daga ƙauye da shi da matarsa. Sai matar ta tace wajen matar shi. Eh dan malati ne ko bala eh. Kawai sai bayan sun abun nan sun tashi sun koma. Da ya zo sai matar ta ce mai shi malamin zo ga ino ikon Allah. Ɗakin ya cika da tsutsa.
Mai gidan da ya zo shi malam ya tambaye ta wannan matan me ta yi, wace magana ta yi a cikin gidan? Ta ce ba ta ce komai wai, kawai dai ta tadda kai tana ta kalle kalle. Daga ce daga nan na gane abun ne birga ta kenan, kandun ya hito daga ainihin zuci, daga ido. A dalilin abun ya burga ta bai ta yi ma magana ba, sai kandun ya hodo a cikin gidan, ma'ana tsutsotsi. Ka ɗauki sarin ba tara karanta. Ya ce na je na yi karatu a ruwa, na dogon karatu, na watsa jim kaɗan tsutsa ko da ɗaya tsutsotsin sun bace. Abubuwa da dama ne suke na al'ajabi. Ya kamata musulmi su yi imani da Allah, kuma in hana harko in mutum ba kalla ka je likita, in aka yi bincike likita a gano ba, to ba shakka tabbatar da ɗayan biyu uku ne, ko matsala ce ta sihir, ko matsala ce ta gambu, ko matsala ta ainihin masal jin. Wannan haka ne, ai ba bakon abu ne ba.
Na'am.
Ya samu dace.
To, kun dai ji ƙwarai wannan kisa ta yanzu kaddara wannan matar da mutum ne ta tanka fa. Gini ne ta kalla tsutsotsi suka yi. Ga hadisin su Sahal ko? Kawai kallon sahabi yayi, abokin shi ce kai wane yana da fata mai kyau, daga nan ya faɗi. Sai da aka zo da shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kan mu yi wasa da addu'o'i. Eh, suna da tasiri. Annabi sallam da kanshi yana yi ma ɗiyan shi, to ina ga iyana ko ɗiyanka ko? Allah ya shirye da mu. Ina ji za mu saurara wa nan. Amma za mu raga ma malam minti 2 ya ɗan karanta mana Alkur'ani wanda kamata ya ce tun farko a fara da shi, amma sai a liƙe da shi insha Allah ta'ala. Na'am. A sai da sai.